Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako kuma a daidai wannan lokaci da bisa al'adar shirin mukan gayyato masana fannoni daban-daban domin tattaunawa da su a cikin wannan zaure ta hanyar zakulo muku wani maudu'in da yake buƙatar wato fashin baki da ƙarin haske ga masana fannoni daban-daban ɗin da muke gayyatowa domin faɗakar da al'ummar Najeriya irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu ta Najeriya da ma lalubo hanyoyin da za a magance matsalolin da suke faruwa. To a daidai wannan lokaci kuma a cikin shirin a wannan rana muna tare da babban bakonmu, wato Malam Abubakar Lawan Magayaki, wanda ba bako ne ba a cikin wannan shiri, kuma za mu duba maudu'anmu da suka ƙunshi wato ci gaba da ciyo bashi da gwamnatin Najeriya ta ce za ta yi duk da irin kuɗaɗen da take ƙara samu a ɓangaren haraji. Haka zalika za mu duba wato batun na dawo da haƙar mai a yankin Kogoni, wato Kogoni, bayan shekaru 31 da dakatar da ayyukan. Sai kuma za mu duba wasu daga cikin jawabai da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi yayin da ya ziyarci ƙasar wato Amurka a taron a Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 da ya halarta, wanda daga ciki ya buƙaci a baiwa Najeriya kujera ta dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya ɓangaren tsaro, kuma ya buƙaci wato a yafe wa Najeriya wasu daga cikin basussukan da ake binta da dai sauransu. Haka zalika za mu duba batun nan na wato gwamnan jihar Katsina da ya yi na ya yi amai ya lashe, baya ga cewa ba zai yi sulhu da 'yan bindiga ba, kuma sai aka ga a baya bayan nan yana sulhu da 'yan bindiga, har ma ana ikirarin cewa za ana ba su wasu abubuwa. Haka zalika kuma ya yi magana kan cewa zai yi buɗaɗɗiyar gwamnati, sai a daidai wannan lokaci yake bayyana cewa bai san haka tsarin gwamnati yake ba, shi yasa ya yi wancan jawabai na ce zai yi wato buɗaɗɗiyar gwamnati, yanzu kuma abin ba zai yi ba. To da dai sauran maudu'ai da suka shafi al'ummar mu ta Najeriya da kuma ganin yadda za a tattauna batutuwan da za a magance waɗansu matsalolin ta hanyar bayar da shawarwari ga mahukunta, duk za mu tattaɓo su a cikin wannan shiri na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Masu kallo da sauraron mu, a daidai wannan lokaci kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, da fatan za a dakace mu. To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin, inda kuma a wato za mu fara da batun nan na cewa a gwamnatin tarayya ba za ta daina ciwo bashi ba duk da ƙarin kuɗaɗen shiga da take samu. Malam Abubakar, barkamu da shigowa da ko kuma ce barkanka da zuwa cikin wannan zaure.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu, masu fudin barka da.
To, amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ka ji abin da gwamnatin tarayya ta ce na cewa ba za ta daina ciwowa bashi ba duk da ƙarin kuɗaɗen shiga da take samu a fannoni daban-daban. Ya ka kalle cewa wai shin in ƙasarka tana samun kuɗaɗe kamar yadda suke bayyanawa, irin waɗannan kuɗaɗe da suke bayyanawa, shin dama akwai buƙatar dole sai an ciwo bashi, ko kuma dai akwai wani dalili bayan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa wanda 'yan Najeriya ake wanke su baibai, wanda za a ce za a ciwo bashin, kuma in an je an ciwo an bar Najeriya da biyan bashi, kuma abubuwan da ake yi su kuma za a aiwatar da su da waɗancan kuɗaɗen da aka bayyana cewa ana samun su a sanadiyar kuɗaɗen shiga da ake ƙara tarawa? Shin wai mene me masu kallo da sauraron mu da al'ummar Najeriya ba su gane irin wannan a wankin baibai da ake yi musu ba?
To, Malam Saifuddin, ni akan al'amarin Najeriya irin wannan fannoni, farko abin da za mu fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga yanzu kenan.
Yawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yayi zafi haka?
Domin magana cin bashi a Najeriya, ni ya kamata ma ku 'yan jarida ku bar danganta cin bashi ga al'ummar talakawan Najeriya. Ku ringa cewa mahukuntan Najeriya suna ciwo ma kawunansu bashi, Suna amfanar bashi, amma ba talakawan Najeriya ake ciwo ma bashi.
To Magayaki, idan ka duba cewa da dukiyar 'yan Najeriya ake biya, in ma an ciwo, in ma su yake amfana. Kaga dole a ce
To wannan haka ne, da dukiyar 'yan Najeriya. Na to ai kaga maganar ta kasu kashi biyu. Ana ciwo, suna ciwo ma kansu bashi, suna kuma biyan bashi da dukiyar talakawan Najeriya.
Ta yaya?
Wannan shine gaskiyar magana.
To ta yaya?
Wannan shine gaskiyar magana. Domin mu dai duk shekarun da aka yi ana ciwo ma ƙasar Najeriya bashi. Menene talakan Najeriya ya amfana da shi a bashin da ake ciwo ma ƙasar Najeriya? Na farko kenan. Magana ta farko kenan. Magana na biyu, lokacin da shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya anshi gwamnatin Najeriya, ran da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, a daidai inda yake jawabi ga mutu ga 'yan ƙasar al'ummar Najeriya, a nan ya tabbatar da cewa ya janye tallafin man fetur. Babbar hujjar da ya kawo na janye tallafin man fetur shine domin Najeriya ta samu wadatattun kuɗi yadda za ta bar ciwo bashi, tana ƙara ma al'ummar Najeriya nauyin bashi a ƙasarta. To gaya mani, da aka janye tallafin man fetur ɗin aka saka mutane cikin musiba da bala'i da wahala da yunwa da talauci da komai. Shin an hwasa ciwo bashi a Najeriya? Ka ji ma yanzu abin da kake faɗa. Sun faɗa ba za su bar cin bashi ba. Ba za su bar ciwo ma ƙasar Najeriya bashi ba. To ina magana da ya yi wadda ya janye tallafin man fetur wanda aka saka mutane cikin akuba da masifa domin a jaye ciwo ma ƙasar Najeriya bashi? To ka gaya mani wani menene abinda talakan Najeriya yake benefiti daga yake amfanuwa da shi daga cikin bashin da ake cewa? Ai bashi ba na talaka ba ne ba. Ba talaka ake ciwon bashi ba. Abinda kawai talaka ke participate a ciki shine dukiyarsa ce ake ɗauka ake mayar da abin da aka ci.
Amma Magayaki, duk irin ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take wajen ganin cewa ta yi ayyuka managarta a kowane fanni, za a ce wannan bashi da ake cewa ba a yin wani abu da 'yan Najeriya suke gani a ƙasa?
Wani aikin nagarta gwamnatin tarayya take yi safuwar din? Mu abin da muke so muke faɗa kuma muke ƙara faɗa. Tun da gwamnatin nan ta zo, kai ɗan jarida ne, tun da ka tambaye ni, ni ma zan tambaye ka. Gaya mani wani abu na sauƙi guda ɗaya tal, ɗaya nake so guda ɗaya, wanda tun da gwamnatin nan ta zo ga ta jaye tallafin man fetur, tana ciwo basussuka babu adadi. To amma gaya mana abu ɗaya tal wanda Allah ya sa talakan Najeriya ya samu sauƙi a cikin rayuwarsa. Sauƙi ɗaya daga cikin al'amuran rayuwa na ƙasa, wani abu ne wanda guda ɗaya nake so ka faɗa mani, wanda cikin jayen tallafin man fetur, cikin bashi da ƙasar Najeriya take ta ciwowa ba ji ba gani, wani sauƙi guda ɗaya a cikin lamuran talaka ne wanda ya samu? Faɗa mini shi.
Amma Malam Abubakar Magayaki, a 'yan baya-bayan nan an ga faɗuwar a kayayyakin masarufi ya yi wanwar a kasuwa. Kai ka sani ana sayan shinkafa wajen 100,000 da kaza. Yanzu shinkafa ta koma 60,000. Da ana sayar da ita wajen 120,000. Kai ka sani kuma mun yi program da kai akan wannan matsalar. Yanzu ta koma 60,000. Wannan ba ci gaba ne aka samu ba da ɗaya ka ce a
To kai yanzu kai in an zo ana saida ma ɗan Najeriya shinkafa naira 60,000, har wani abun ɓulla ne da za a hito a faɗa. Nawa ake biyan ƙarancin albashi a Najeriya?
Naira 70,000.
To idan magidanci ya je so buhun shinkafa, nawa ya rage a cikin albashinsa?
To.
A'a, ba sai ka faɗa.
10,000 ya rage.
Ok, to 10,000 ita ce zai biya kuɗin makarantar yara kenan. Ita zai biya kuɗin haya, ita zai kula da lahiyarsa da ta iyalansa da suturarsa da sauran al'amura na yau da kullum. Da 10,000 ne zai samu kuɗin da zai ringa zirga-zirga domin zuwa wurin aikinsa.
To amma Malam Abubakar Magayaki, ba ka ganin cewa tun da farko ne aka fara, zuwa nan gaba komai zai daidaita, tun da ka ce guda ɗaya a faɗa ma?
To ai guda ɗaya gashi na tambaye ka.
Gashi na fa eh, ai na baka dukkan
A'a, a'a, ai na tambaye ka na ce nawa ake sai da buhun shinkafa, ka ce man 60,000. Na tambaye ka nawa ake biyan ma'aikaci albashi a Najeriya, ka ce man 70,000.
Yanzu in kai comparing waɗannan abubuwan, har abin da za ka zo ka kururuta gwamnati ne cewa ta yi abin a zo a gani. Na farko kenan, ina zuwa. Sannan magana ta biyu, kana ta magana kayan masarufi sun faɗuwar was. Mene ne faɗuwar was daga ciki? Kayanmu ne, abubuwanmu ne waɗanda muke noma a arewa, waɗanda ake sa a ida durƙusar da mu a arewa, su ne suka faɗi warwas. Domin yau abinda ana masara, gero, dawa, ita shinkafa da muke noma da sauransu, su ne suka faɗi warwas. In ka tafi wajen sauran kayan masaruhin, irin su taliya, spaghetti, irin su mai, irin su makaroni, irin su couscous da sauran waɗannan nau'i na abinciccika, me ya canza? Ba abin da ya canza a kansu.
Amma a 'yan kwanakin nan gwamnatin tarayya ta bakin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin cewa a tabbatar da cewa kayayyakin abinci da ake sarrafawa na kamfuna shi ma ya faɗi kamar yadda wanda ake nomawa a Najeriya ya
Da ya ba da umarnin ya faɗi? Tambayar ka nake, ya faɗi? Kuma tsaya ka ji. Da muna idan muka dawo kan maganar al'amuran noma a arewa da abincin da muke noma, ka gaya mani wani taimako kai ma manomi? Ka saida mai taki da tsada 40,000, 50,000, 60,000. Ka saida mai abin feshi da tsada, ka saida mai irin da zai shuka da tsada. Ya gama wahala, ya kashe kuɗi masu ɗimbin yawa ya yi noma. Ka zo ka ce je sai da masara naira 20,000 ko 25,000. Ya faɗi ya kare akan noman da ya yi. Kai za ka ba shi kuɗin da zai sake noma wata shekarar? Taimakon manomi kai? Idan gwamnatin tarayya da gaske take yi, da gasken gaske gaske take yi, tana son da gaske ta taimaka, ai ba wai abinci za ta yi oda ta shigo da shi ba. Ta zo ta taimaki manomi a cikin gida, ta ba shi taki mai rahusa, ta ba shi iri mai rahusa, ta ba shi dukkan wani nau'i wanda zai yi amfani da shi a harkar noma, ta saida mai shi da rahusa. Sai ta gwada shi, shi kuma sai ta yi noma, sai ta ga idan ya noma wani irin result zai bada. Shi in an samu amfanin noman nan, tunda ta ba shi taki, karanci ya kamata a ce manomi bai wuce ya sai taki naira 5,000 ba, karanci. Kullum na faɗa, gwamnatin PDP da ta tahi har ta gama gwamnatin ta, taki naira 3,500 take sayarwa. Je ka, abubuwa sun canza. Ku ku zo ku saida naira 5,000. Ku sai kuma ku in kun saida kuma ku wadata manoman nan da takin nan, ku wadata su da iri na noma, ku wadata su da kayan feshi da sauran nau'i na abubuwa waɗanda ya jibanci noma. Idan kun wadata su, so wannan kuna da haƙƙi, kuna da iko da haƙƙi wanda dole shi ma manomi ya kalla, kuma al'umma su kalla, ya karya abinci saboda ya samu al'amurra waɗanda suka ta mai da noma cikin sauƙi. Amma manomi ya kashe kuɗinsa bai san adadi ba, ya je ya yi noma, ka karya shi. Kaga shi kenan, dama mu a arewa cikin kashi 100 kashi 70 mun koma barace barace. Kaga yanzu idan an yi da karya 'yan sauran manoma, domin dama inda ma muke fuskantar noman, inda muka ba amanna muke noman gadan-gadan, yanzu harkar tsaro da ta hana noma a wurin. Inda muke dan samu muke muna manejin noman, cikin kashi 100 bai kashi 30 ba. To ka zo kuma ka shigo da wannan system din, ka ida karya manoma. So kaga akalla kenan za mu koma da kusan kashi 70 muna barace-barace. Yanzu kaga kashi 30 din shi kenan ida kashe mu, mu koma bara, mu ringa tahiya kudu. Mu ne ba mu Port Harcourt, ba mu yaran mu ba su Lagos, ba su Enugu neman kuɗi, kuma ba ne in sun tafi neman kuɗin ba su da natsuwa da kwanciyar hankali, domin a can ma a halbe su, a ƙona su, a kashe su, a yi musu abin da aka ga dama. Kuma in an yin ma babu wani mataki. Ka taɓa ganin an kashe mutum a arewa a kudu an ɗauki mataki?
Taman Malam Lawan Magayaki, kundin tsarin mulki ya baiwa kowane ɗan Najeriya dama ya je ko kudu ne ko arewa ne ko arewa ta tsakiya ko arewa maso gabas ko kudu maso kudu ko kudu maso arewa ko kudu maso yamma, ya zauna kuma ya yi farin ciki kamar yadda zai yi a yankin da ya rayu. Shin me yasa ake samun irin waɗannan bambancin cewa ni ɗan arewa ne, ni ɗan kudu ne, kuma ba a ɗaukan mataki?
Wannan ba ɗabi'a mu bace wata mutanen arewa. Mu ba mu da wannan ƙabilancin, domin a in ka tafi ka zo ka je jihohin mu na arewa mana, akwai Inyamurai, akwai Bayarabe, akwai wane ne, dukkan su suna zanne cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ka tafi Kano, Akwai unguwa ma musamman guda babu mutanen da ke cikinta sai Inyamurai. Ka taɓa ganin an ƙona su ko an kashe su ko an wulaƙanta su? Ka tafi haka Kaduna, haka Katsina, haka ke dukkan wuraren nan suna zama na aminci ko muna zanne da su cikin aminci. Duk in ka je wani abu na ɗan kudu ne. Can da za ka ga yaranmu da ke tafiya neman kuɗi, wanda kamar yadda ka faɗa, kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba kowane ɗan ƙasa dama ya tafi duk inda yake so a ƙasar Najeriya, ya je ya zanna cikin lumana da kwanciyar hankali da natsuwa, ya nemi arziki a wurin. Amma mu mutanen arewa ba a barin mu mu nema.
To me ya jawo haka?
To wannan sai mu tambayi su mahukunta, domin ai mu dai ga su mun ba su suna zanna lafiya, ko ba mu taɓa tunanin mu tayar musu da hankali ba. Amma mu mutanen mu ba a barin su zanna lafiya. Shi yasa kullum nake ƙara kira ga gwamnatin tarayya na cewa wannan system ɗin da ta kawo na magana tana gani shine na karya abinci. Mu manoman mutanen arewa ba ta yi mana adalci ba. Kuma muna kira da su gyara wannan al'amarin idan suna son su taimaki mutane, su taimaki al'umma, kuma a taimaki jama'a domin a samu abinci da sauƙi, to a koma a kalli harkar noma, a kalli yadda za a taimaki al'umma manoma da abubuwa cikin rahusa, yadda su ma za su yi noma cikin rahusa, su zo kasuwancin su ya bunƙasa, su saida abincinsu a cikin rahusa.
To amma Magayaki, tun da kira kake ga gwamnati kuma gwamnatin nan tana kallon mu kuma tana jin abin da muke tattaunawa, ya kamata ka lissafa da kaza da kaza ya kamata gwamnati ta yi domin a samu mafita. Kasancewar kai manomi ne, ni ma za ta iya yiwuwa ni ma manomi ne, sannan akwai tarin manoma al'ummar Najeriya da suke kallon wannan shiri namu a daidai wannan lokaci. Idan ka lissafo, kowa zai fahimta kuma zai gane cewa eh, lalle ga abin da ya kamata a mai da hankali wajen taimakawa a su manoma a Najeriya.
Ni abin da na faɗa, na ce idan da gaske gwamnatin tarayya take yi kuma tana son a samu abinci da sauƙi, kuma kada a tauye haƙƙin kowa, kada a ƙwari kowa, a yi check and balance. To shine na farko, kowa ya san yanzu a wannan zamanin namu ginshiƙin noma shine takin zamani, shine ginshiƙin noma. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta wadata manomanmu da takin zamani. In ta wadata su da taki kuma ta saida musu shi da sauƙi da rahusa, na farko kenan. Na biyu, kowa ya san noma baya yiwuwa sai da iri. An san yadda irin nan ake sayen shi da tsada. Shi ma gwamnatin tarayya da ta jihohi su shigo cikin wannan al'amarin, su sayar ma manoma waɗannan kayayyaki da sauƙi. Na uku, kayayyaki na feshi, maganin ƙwari da sauransu, shi ma gwamnati ta shigo, yadda ta gwamnatin tarayya da ta jihohi da ta ƙananan hukumomi, yadda za su taimaki al'umma su samu waɗannan abubuwa da sauƙi. Motoci na huɗa da sauransu, da duk wata hanya wadda aka san cewa hanya ce wadda manomi zai samu sauƙi a sauƙaƙa al'amura. To muna kira ga gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi, gwamnatocin ƙananan hukumomi su hito su haɗa hannu da hannu da manoma, su ba manoma kayayyakin nan bisa sauƙi da rahusa, kuma su bi hanyoyin da ya kamata wanda abubuwan nan za su isa a hannun kowa. Saboda haka idan aka bi wannan system ɗin, to sai gwamnati ta ba manoma lokaci ta ga su ko manoma wace irin godiya ce za su nuna ma gwamnati na irin wannan rahusai da gwamnati ta ba su. Idan sun gwada ma gwamnati godiya mai kyau, sun yadda aka ba su kayayyaki da sauƙi, sun taimaka ma gwamnati, sun saida ma al'umma da sauƙi, don al'umma ta gane cewa gwamnati ta yi ƙoƙarin ta nema musu sauƙi na rayuwa, alhamdulillah. Idan an ba su lokaci, a gwamnati ta ba su wannan damar, ta ba su wannan damar ba su yi ba, to gwamnati ita kuma tana da iko da dama da za ta bi ta hanyar da ta ga ya dace ta nema ma al'ummar ta sauƙi. To in ta shigo ta nema mata sauƙi, babu mai ganin laifinta ko ba za mu ce ta yi laifi. So wannan shi ne.
Na'am. To, Malam Abubakar Magayaki, wani lokacin matsalolin da suka shafi arewacin Najeriya ana danganta su da rashin kishi na manya ko kuma shugabanninmu na arewa, da kuma rashin kamar A son ci gaban al'ummar yankin. Ba ka ganin cewa duk wannan matsaloli da muke fuskanta a yankin Arewa ta ta'allaka ne ga shugabanninmu na arewacin Najeriya, kama daga sarakunanmu na gargajiya, malamanmu, 'yan siyasarmu, masu hannu da shuni, waɗanda dukkaninsu za su iya bayar da gudunmawa wajen ganin cewa yankin ya haɓaka yadda ake buƙata?
To, wannan magana da ka faɗa ai haka yake. Ai wannan abin mu kamar gado ne. Domin babu abin da ya kashe mana arewa muke cikin dukkan halin da muka tsinci kanmu irin shugabanni da sarakuna. Domin wata rayuwa ce wanda ta koma mutanen nan ma completely suna manta cewa shugabanci ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora musu, wanda kuma zai tambaye su a ranar gobe kiyama, ranar da babu wani sarki, babu wani gwamna, babu wani shugaban ƙasa sai lillahi wahidul qahhar. So mutanen nan mancewa suke yi da duniyar nan da suka zo kwana nawa za su yi, kuma kwana nawa ya rage musu. Domin duk wani shugaba da ka gani a Najeriya da wani sarki da ka gani, cikin kashi 100, kashi 80 ba wanda bai zarta ma shekara 60 ba. Kwana nawa ya rage masa? Amma abin mamaki, kullum mutanen nan, wallahi duk wanda ya samu wani matsayi, ba ta al'umma yake ba, ba ta talakawa yake yi ba, ba ta mutanen da yake mulka yake yi ba. Kawai guri ne ta wace hanya zai bi ya tara dukiya, dukiyar ma da ta zama ta hauka, ta rashin hankali. Domin akwai dukiya ta hauka, ta rashin hankali. Domin irin kuɗaɗen da mutanen nan suke tarawa, me za su yi da su? Kai da ka zo duniya, in Allah ya baka tsawon rayuwa ne ka shekara 70, 80, tsawon rayuwa kenan, ka tara biliyoyin kuɗi ko tiriliyoyin kuɗi wanda da kai da matanka da 'ya'yanka da jikokinka da tattaɓa kunnenka ba za su iya cinye wannan kuɗin ba. Kuma kuɗin nan kai ka san hanyar da ka same su ba hanyar halas ɗinka ba ne ba. Kuɗin al'umma ne, bayan Allah talakawa waɗanda ba su da asibiti, ba su da hanya, ba su da ruwa, ba su da wuta, su ne ka tattara kai ka maida su dukiyar da za ka tara ma iyalinka. Duk ba ka manta cewa akwai ran da za ka koma kabarinka, daga kai sai horin zawati. Ba abin da za ka da shi, a tona ka cikin ƙasa abin ne, daga kai sai ɗan wurin zawati. Duk ka manta wannan. Saboda haka shugabanninmu na arewa, duk matsalolin da muke samu a arewa, ba ki iya hitowa ba na iya magana, domin in ma ba kowa akwai kashi yayyaɓe a gindinsa. Saboda ka bai da wani baki da zai hito ya magana. In ma ya hito da ya fara magana, za a cina mai EFCC, saboda an san can akwai ɓarnar da ya yi, wace magana zai yi? Amma in za ka zo ka yi shugabanci tsakaninka ga Allah, ka riƙe gaskiya tsakaninka ga Allah, ka shugabanci abin da aka sa ka tsakaninka ga Allah, ka kyautata wa mutane, ka bautata wa mutane irin yadda ka ɗauki alkawari, ka ɗau Alƙur'ani izif 60 ko kuma ya ɗauki Bible, kuka yi rantsuwa, ka riƙe wannan, ka yi mulki. In ka gama ka tsabtace mulkinka, sai ka hito kana da bakin da za ka yi magana, domin baka ci kwabon kowa ba, baka saci kwabon kowa ba, baka zalunci wani ba. Duk abin da za a yi dole a yi a barka inda kake. To amma saboda kwaɗayi da son duniya ya riga ya shiga cikin rayukan shugabanninmu. Bari in baka misali. Mu ɗauko magabatan shugabanninmu waɗanda tarihi ba zai taɓa manta su ba har duniya ta naɗe arewa, irin su Ahmadu Bello Sardauna, irin su Abubakar Tafawa Balewa. Yanzu su Abubakar Tafawa Balewa da su Ahmadu Sardauna, ka gwada man ka ta fara gidansu a Najeriya. Su Malam Aminu Kano, irin baya bayanin su Malam Umar Musa Yar'adua. Gaya mana ina ka ta fara gidansu yake a duniya, ko a wata ƙasa, ko a London, ko gaya mana ina suka kwashi dukiyar al'umma suka kai ta wata ƙasa suka ɓoye. Malam, sun tuna cewa inda suke yanzu akwai ranar da za su tafi, kuma ba abin da za su tafi da shi. Malam Abubakar Tafawa Balewa, riga nawa ya mutu aka samu wanda ya mutu ya bari? Gidan shi ma, in ka je gidan shi a ce maka wannan Gida ne na prime minister, shugaban ƙasa. Abin dole abin ya baka sha'awa, ya burge ka, ka roƙi Allah in zai baka shugabanci, Allah ya baka zuciya irin tasu. Ina ma Sir Ahmadu Bello Sardauna, ina su Malam Aminu Kano, ni suka aje? Abinda kawai suka yi yaƙi, yaya za su ƙwato mai talaka 'yancinsa, yaya za su rungumi ƙasar nan, su haɗa kawunan al'ummar ƙasar nan, yaya za su inganta mutane domin su taimaki ƙasar nan. Shi ne abin da suke dedicating a kai har Allah ya karɓi rayuwarsu. So saboda haka mun riga mun wuce wannan ƙarnin, amma ba mu san abin da gaba za ta haifar ba. Kila Allah ya ji kanmu ya taimake mu gaba mu samu shugabanni waɗanda ke da kishi da jin kai, da ba gurinsu ba wai su tara abin duniya ba, su tara ma 'ya'yansu da matansu da sauran abin nan. Su gurin su ya za su aje legacy. Because ni abin da na ɗauka a shugabanci, wallahi ni kullum ina kira ga shugabanni, kar ka kalli dukiyar da zaka tara, yi ƙoƙari ka aje legacy ko bayan rayuwarka. Yanzu ba abin murna ba ne ba irin su Malam Umar Musa Yar'adua, waɗanda suka shugabanci ƙasar baya baya. Abun jin daɗi ne da murna a gare su da iyalansu, a ringa ba da references da su cewa da suka mulki ƙasar nan ba su aje komi ba, ba a ga sun tara wata dukiya ba, ba a ga sun gina gidaje ƙasashen waje ba, ba a ga suna da katafaren estate estate a Abuja ba, ba a ga suna da kamfanoni ba, ba a ga sun kwashe kuɗin al'umma ba, sun ce sun kai ƙasar waje sun aje. Akwai abin da ya yi wannan daɗi? Kabarin da suka tafi, inda suka tafi da zawati, sai su ji daɗin kwanciya a makwancinsu. So wannan shine. Kuma muna ƙara kira ga shugabanninmu na arewa da sarakuna, wallahi tallahi su ci wannan mulki lokaci ne, kuma su yi abin da ya kamata, su ji tsoron Allah, su kauce ma tara waɗannan mayagun dukiyoyin da suke tarawa domin 'ya'yansu da jikokinsu da wasu tattaɓa kunninsu. Su zo su yi abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu a matsayinsu na shugabanni, domin inda waɗannan shugabannin da muka lissafa, waɗanda suka yi aje legacy mai kyau suka tahi, to su ma suna bisa hanya, mu ma da kowa yana bisa hanya, kuma Allah zai tada mu ranar gobe kiyama, zai mana hisabi akan duk abin da muka yi a gidan duniya.
To Malam Abubakar Magayaƙi, kai magana cewa wannan abu gadar shi muka yi na rashin kishi da rashin taimakekeniya tsakaninmu a yankin Arewa. Gashi kuma ka bayar da misali cewa irin su Malam Aminu Kano, irin su Ahmad Bello Sardauna, irin su Abubakar Tafawa Balewa, irin su Ɗanjani Haɗeja misali, irin su Malam Sa'adu Zungur da dai sauransu, suna da dai da yawa. Kaga dai duk abubuwan da suka yi sun ƙara rayuwarsu ne wajen gwagwarmaya da sama wa al'umma mafita akan tafarki madaidaici. To shin wai ta wane ɓangare ne muka fara gadon wannan abu, ko kuma a wane mataki ne muka fara gadon wannan abu? Saboda su ne shugabanninmu na farko a jamhuriya ta farko. Kamata ya duk abin da za a yi a ce su muka gada. To wai ta ina aka fara samun wannan ɓaraka?
Inda muka fara samun wannan ɓaraka tana nan ga waɗanda suka fara ansar ƙasai bayansu. Domin ka san ko da wani lokaci idan ka zo, more especially a ce irin ƙasar Najeriya, ƙasa da ta haɗa addinai daban-daban, ta haɗa aƙidu daban-daban, ta haɗa ga suna abubuwa iri-iri daban-daban. To yana da wahala a ƙasar Najeriya, in ma Allah ya baka dama da kake so kai ka yi abu na adalci na gaskiya, in har Allah ya baka damar ma aka bakan kai, to akwai mutanen da su kuma ba abin da yake damunsu Irin wannan abin alherin da kake.
irin wannan abin.
Kila wancan yana da hanyar da yake sata kuɗin gwamnati, dalilin ka ka toshe. Kila wancan yana da hanyar da yake ha'intar gwamnati can, dalilin ka ka toshe. Kila wancan yana yi ma ƙasa wani abu, ka hana. Duk wannan abu yana nan cikin rayukan mutane. Akwai waɗanda su kuma gurinsu a duniya, ya za su yi su samu dama, in sun samu dama su zo su fincikar da waɗannan aƙidoji masu kyau da ka shimfiɗa. To mu matsalar da muka samu a Najeriya, Allah ji kansu Ahmadu Bello, Sardauna, kamar irin su Sir Abubakar Tafawa Balewa wanda nake gaya maka da sauransu.
Inda za su dawo yau a ce ana mutuwa a dawo, su dawo su ga irin waɗanda suka girka a ƙasar nan, waɗanda suke tunanin ko da babu rayuwarsu za su tafiyar da ƙasar nan su gaje su. Wallahi da za su zo su iske irin shimfiɗar da suka yi ma ƙasar nan a bayansu. Wallahi tallahi da sai sun yi masu Allah ya isa. Saboda mun sani mutanen nan, Allah ji kansu, Allah ya musu rahama. Su Hassan Katsina, ga su nan, su Waziru Isa Kaita, duk ga su nan manya-manyan mutane, su wanda ba wata dukiyar da suka tara, sun mutu bisa aƙidar san ƙasai, sun mutu bisa ƙoƙarin ya za su haɗa kan ƙasai, sun mutu bisa taimako, bisa san ya za su ga talaka ya ji daɗi a ƙasar Najeriya. A safuwar Allah ya mana arziki a Najeriya. Arzikin da Allah ya ma ƙasar Najeriya, wallahi tallahi da Allah ya sa ƙasar Najeriya ta ɗore da shugabanni irin su Sir Abubakar Tafawa Balewa, irin su Ahmadu Bello Sardauna. Allah ya sa ire-iren su ne shugabannin da suka ɗore a ƙasar nan. Wallahi tallahi, ka dai ce wai ban ce za ka samu talaka a duk ƙasashen da suka ci, amma ba irin talakawan da muke da su yanzu ba. Wallahi da a Najeriya ba zai yiwu ba ka ce wa akwai mutumin da zai kwana bai ci abinci ba. Ko a ce yau akwai ɗan talakan da ya kasa samun ilimi, ko a ce akwai ɗan talakan da ya kasa samun aikin gwamnati ko na wani kamfani da zai ce yayi. To sai Allah ya jarabe mu da shugabanni. To amma kullum muna yi masu addu'a. Idan masu gyaruwa ne, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gyara mana su. In ba su gyaruwa kuma, Allah ya sauya mana waɗanda suke adalai, waɗanda za su kalli hali da talakawa suke ciki. Saboda kullum ni abin da ke ɗaure mana kai yake bani mamaki. Wallahi ina mamakin kana shugaba, ka san abin da talakawanka, ko ciyaman ne kai, ko gwamna ne kai, ko minista ne, ko shugaban ƙasa ne, ka san halin da bayan Allah talakawa suke na yunwa, talauci, rashin magani. Ga yana a social media kai ta gana ana posting mutane, wannan yana neman taimako, ciwo zai kashe shi, wannan ya rasa abin da zai ci. Ta ina za ka iya zuwa ka kwanta kai bacci? Kai kuma kana can cikin gidanka, cikin air condition, cikin ni'ima, a bisa dining table ɗinka an kawo maka naman ɗawisu, an kawo ma na talotalo, an kawo ma na kaji, an kawo ma salad, an kawo maka fried rice, an kawo maka basmati, ga abinci cika na different variety. Kai ka zanna cikin kwanciyar hankali, kana cin wannan abincin, kai kai ƙiba, kai kyau, amma ga waɗanda kake wakiltar ma dukiya suna can cikin masifa da bala'i da tashin hankali, haka kai ka kwanta kai bacci. Allah sauka.
To masu kallo da sauraron mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci ko kuma rabin lokaci a daidai wannan lokaci. Kuma idan yanzu ake tare da kafar yaɗa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, muna tattaunawa ne da Malam Abubakar, wato Lawan Magayaki, inda muke tattaunawa akan maudu'in mu na wato gwamnatin tarayya da ta ce za ta ci gaba da ciwo bashi duk da ƙarin kuɗaɗen shiga da take samu. A daidai wannan lokaci bari mu je hutun rabin lokacin, idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu. To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kai tsaye za mu koma cikin shirin Ka'in da Na'in. Malam Abubakar, barkamu da dawowa daga
Barka ka dai, Safuwa.
Na, to bayan wa'incan abubuwa dai da suka faru na dakatar da gwamnan jihar Rivers, an dawo da shi a 'yan kwana-kwanan nan. Bayan wannan sai aka ji kwatsam gwamnatin tarayya ta ce za ta ci gaba da kamar a ci gaba da haƙo mai da yake yankin Ogoni a bayan shekaru 30 da dakatarwa a wannan yankin, biyo bayan matsalolin tsaro da kuma gurɓacewar yanayi da aka ce tana kawo tarnaƙi ga lafiyar al'ummar waɗannan yankuna, wanda kuma yanki ne da yake ƙarƙashin a jihar Rivers.
Ya ka kalli wannan ci gaba da aka samu, tunda abu ne da zai ƙara wa ita gwamnatin tarayya, ko in ce ita Najeriya, kuɗaɗen shiga, kuma ta samu abubuwan da za a ƙara dogara da su wajen gudanar da ayyukan more rayuwa a sassa daban-daban na Najeriya?
To, Safuddin, ni kullum ina ƙara faɗa maka. In ka tambaye ni kan abin da mutane za su, talaka za su mora, ni ban ga wani abin da talaka yake mora ba.
To, a wannan ɓangaren ba wani abu da
To, ai wai albishirinka. Mutanen nan kullum ina faɗa kuma ina ƙara faɗa. Duk abin da kaga suna yi, suna yi ne domin son kansu da son zuciyarsu. Da me za su samu, da me za su tara, da me za su ajiye. Ba don talaka ake yi ba. Wani harka za a haƙo mai ko za a yi wani abu nan, ba abin da ya shahi talaka ba ne. Mu kullum abin da muke magana, muna concentrating, muna ba da
Muna mayar da hankali.
Muna mayar da hankali akan abin da ya shahi, abin da zai amfani talaka. Ka gane ko? Magana an dakatar da haƙo mai ko za a wani ko za a ci gaba bayan shekara 30, wannan matsalar su ne, domin dama kansu suke yi ma.
Ko za a ci
Man nan ma baya sayuwa ga talaka. Ina fata ka fahimta. Man nan baya sayuwa da talaka. Har yanzu mai yana naira kusan 900 fa lita. Ka gane ko? Babu wani abu da ya canza. Ka gane Hausa? Ba wani abu wanda ya canza, Safuddin. So saboda haka wannan wani abu ne wanda ya shahe su. Allah ya sa idan sun ci gaba su yi abin da zai amfani
Malam talaka.
Mu talaka, domin manan da ake haƙowa, kuɗaɗen nan da ake ta ɗebowa wanda ake rarraba ma gwamnoni da ƙananan hukumomi, duk jihohin nan in ka je, yanda jiya take haka yau take, babu abin da ya canza. Ai iyakar dai magana a ce arzikin man fetur, ai shine ai takama da shi, arzikin da ake hitowa ake ɗauka ne ake rarraba ma jihohi da ƙananan hukumomi domin a sauƙaƙa ma al'umma. To, duk jihohin da ka je a Najeriya, ya jiya ya yau,
Ba wani sauyi.
Babu wani sauyi. Gwamnonin nan suna ansa kuɗi. Sannan kullum muna yaba ma shugaba Tinubu na irin kuɗaɗen da yake ba jihohi da ƙananan hukumomi. Ba za mu shiga haƙƙin shi ba. Yana rarraba kuɗi ga gwamnoni da ƙananan hukumomi, ba ƙananan kuɗi ba. Kwanaki a wani gidan talabijin na yi wata hira wadda a jihar Katsina a tsawon wata 6 ta samu kuɗi da na jiha da na ƙananan hukumomi sun kai kusan naira biliyan ga biliyan 200 kaɗan ke babu. Biliyan, ba miliyan ba, ga wajen getting to biliyan 190 suka cikin wata 6. Sai ka lissafa a shekara 2 na da watanni nawa suka karɓa. Amma har yanzu, har gobe, in ka je makarantun primary school, babu kujerun zama, babu ingantattun malamai, babu ingantattun kayan koyarwa na talaka makarantunmu na gwamnati. Haka in ka je secondary school, haka babu ingantattun kujerun zama, babu ingantattun malamai, babu ingantattun material na koyarwa. In ka je asibitocinmu, sai dai ka ga gini, babu ingantattun gadajen da marasa lafiya za su kwanta cikin natsuwa, babu ingantacciyar wutar lantarki wadda za ta ba mara lafiya natsuwa, babu magunguna, babu likitocin kirki. Likitocin ma saboda ba su da tsari na albashi mai kyau, sai kaucewa suke daga jihohin suna tafiya wurare suna samun ayyukansu. Babu wutar lantarki, babu ruwan sha. Ka gane ko? Sai kawai zuwa ake ana ta kece gari, ana buga titina, ana hanyoyi, domin wannan wani abu ne wanda suke da fasantar mai kyau wanda za su iya samun biyan bukatu na abin da suke nema, ba abin da talaka yake nema ba. To ka gaya mana, ina ruwanmu da wani gyaran man? Su je can su yi ta gyare gyaran man su, ko su gyara ko kar su gyara, wannan can matsalar su ce, ba matsalar da ta shafi talaka ba ne ba.
To, Malam Abubakar Magayaki, mu duba wannan bulaguro da shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima zuwa.
A birnin New York na ƙasar Amurka domin halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 da aka gudanar a birnin, wanda kuma a jawabansa da ya faɗi wasu abubuwa guda biyar, amma saboda yanayi na lokaci za mu duba abubuwa guda biyu. Batun da ya yi magana na cewa a yafe wa Najeriya wasu daga cikin basussukan da ake binta, da kuma wato a baiwa ita Najeriya kujerar dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman ma ta ɓangaren tsaro.
Ta ɓangaren tsaro.
Na'am. Ya ka kalli waɗannan jawabai nasa guda biyu? Shin ya ci a yaba wa gwamnatin tarayya bisa ma nemo irin waɗannan kamar alfarmomi da ta je ta yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, ko kuma yaya za a yi? Kasancewar idan za ka iya tunawa, a mulkin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, ina ji in ban manta ba, an taɓa roƙar a irin wannan alfarma, aka yafe wa Najeriya wasu daga cikin basussukan da ake binta, idan ban manta ba. Ba ka ganin wannan kamar hoɓɓasa ne ita gwamnatin Najeriya ɗin ta yi wajen daidaita lamura?
To, muna nan dai kan maganar da muka bari ba.
To.
Mun yadda mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya je taron Majalisar Ɗinkin Duniya, ya yi jawabai wanda yake nema ma a yahe ma Najeriya bashi. To, suwa za a yahe ma bashi a Najeriya?
Najeriyar kanta.
Ok. To, in muka ce a yahe ma, mu mun san an ciwo bashi. Mun dai gani a takarda, mun gani a labarai. Amma bashin da aka ciwo ko ake ciwa ko ake son a yahe ma ƙasar Najeriya shi, ka gaya mani mi ya amfani talakan Najeriya? Kullum shi ne magana da nake yi. Mi ya amfani talakan Najeriya?
To ai ya ji a jikinsa saboda yi mai rashin wasu abubuwa da bai samu ba, inda a ce ba a ciwo basukan nan ba, maybe Najeriya za ta samu.
Ok. To, a'a, ai ba in kai wannan magana kana magana mayarwa kenan. Da aka karɓo bashin na kuɗaɗen, mi talaka aka yi ma talaka da kuɗin? An gyara masa iliminsa ne? An ba shi ilimi kyauta? An ba shi asibiti kyauta? An gyara mai wutar lantarki? An ba shi ruwan sha? Mi aka yi ma talaka da kuɗin bashi? Malam, ni wallahi ka san Allah ko? Safuddin, ni Allah na tuba, kawai abin sai ya ta bani mamaki, ya ta ɗaure mana kai. Saboda, to, ni ban san yadda zan kwatanta wannan abubuwan ba. Ina mamaki ƙasarmu Najeriya, ga abubuwan da suka dami al'umma. Shugabanci kuke yi, ka ɗauka cewa ni gwamna ne a jihata. Ni shugabanci nake yi. Idan ina gwamna a jihata, misali, dukiyar nan da ake ba da ba ta bace ba. Wala wakilci ne kawai nake yi na al'umma. Ni ɗan aike ne. Me ya kamata in yi da dukiyar nan? In zo in kalli menene matsalar da ta dami al'umma. Menene abin da in na yi da dukiyar nan, na sauke nauyin haƙƙin wannan amana da aka bani. Shine in zo in tabbatar da cewa asibitocinmu, duk abin da talaka zai je asibitin ya nema, ya nema, in ya je zai samu. Da ya wanke ƙafa bai lahiya, in ya ce asibiti, idan wasu injinan aune-aune ne, akwai su kowane iri. Muna da arzikin nan wanda za mu so mu kawo mu aji. Idan har kai wani aune-aune ne, muna da arzikin da za mu so kayayyakin da mu kawo mu aji. In magunguna ne, muna da arziki wanda za mu iya kawo magungunan nan mu ajiye. Mu tabbatar da cewa duk sadda talaka ya wanke ƙafa ya tafi asibiti, ya san cewa lallai ilaihin shi ɗan Najeriya ne kuma yana lasa arzikinsa wanda Allah ya masa a Najeriya. Na farko kenan. Na biyu, yanzu mun san a arewa, ka san adadin population na yaran da ba sa zuwa makaranta? Yara miliyan nawa ke ba sa zuwa makaranta? Kuma ga su nan muna kallon su a gari, suna yawo a gari, suna barace-barace, wanda wata rana su za su zama mun fitina a ƙasar nan. Amma shugabanninmu suna kallon wannan abu, kuma suna ta anso biliyoyin kuɗi duk wata da kuɗaɗen shiga, banda intervention, abubuwa da ke shigowa a jihohi. Mutanen nan ba su ɗauki wani mataki ba.
Akan wannan matsalar ta rashin ilimi, ta rashin zuwa yara makaranta, ta rashin inganta ilimi, ta rashin gyara makarantu da wadata su da material na aikin makaranta da ingantattun malamai da abubuwa da ya cancanci a ce in ka je makarantar gwamnati ka tabbata ko wanda ke makarantar kuɗi abinda zai iske ke. Mutumin da ke ya gina makarantar kuɗi zai iya wadata makarantar shi da ingantattun abubuwa. Sai a ce gwamnati da ke da lalita kuɗi ta kowane fanni, a ce ita ta kasa wadata makarantunta da tsaftatattun abubuwa. Ka je ka ga ruwan sha yanzu mu jihar mu ta Katsina, ruwan sha kaɗai ya zama mana musiba. Kullum magidanci banda ihun da yake yi na ya samu abin da zai ci da abin da zai samu, sai ruwa ma kaɗai kullum sai ka sai baro ₦1,000 ko sama da 1,000. Baro ɗaya kenan. Wani a gidan shi ana iya amfani da baro uku a rana. Safuwaddin, ina za mu sa kanmu? Wani bashi mu, ina romu da bashin da ake ciwowa? Wani bashi, ina romu da bashin da ake ciwo man ƙasar nan? Ba abin ba talaka bai san ana yi ba. Wani na gama kace ƙauyuka, cikin ƙauyuka yanzu misali, ba ka ga irin abin da ya faru lokacin da aka yi wani abin na Mantau a Malumfashi? Shi gwamnan da zai shiga a garin Mantau ɗin, wannan abin kaɗai, hanyar da ya bi da yadda ya kasa isa garin, wani wuri sai ya sauka ƙasa, wani wuri mota ta sai ta kahe. Wannan kaɗai in akwai imani da tsoron Allah a matsayinka na shugaba a cikin zuciyarka, wannan kaɗai bai ishe ka darasi ba? Wannan kaɗai bai ishe ka darasi ba? Bayan Allah bane kai ke mulkarsu, an ce an kashe sama da mutum 100, ka tafi kai musu jaje, ko hanyar da za a bi garin babu. Sai albarkacin wannan kisan da aka yi musu suka samu albarkaci, aka yi musu alkawari za a yi masa hanya. Babu asibiti a garin, babu makaranta a garin. Wai amma shugaba, har shugabanninmu har wai baki ke gare su, wai mutum wai ringa hitowa wai yana maganganu, wai yana cewa wai shi wai har kamar gwamnan Katsina wai haƙwaɗi yake yi, wai shi a bashi da Allah. Ya kausan girman Allah. Yo ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin su Umar, Usman, Abubakar, Aliyu da sauran sahabbai waɗanda suka yi riƙe mulki na gaskiya, suka shugabanci al'umma su bisa adalci, ba su ɗauka ko kwabo kowa, ko riga kirki ba su canza akan shugabanci, sun yadda su ce a basu da Allah, sun yadda su ce a basu da Allah. Ba ƙauyuka na can ba ruwan sha, ba asibiti, ba magunguna, ba kaza, haka birane. Amma ka hito kana ikirarin cewa wai kai a baka da Allah. Malam Dikko, ka kausan girman Allah, ka san girman Allah subhanahu wata'ala, ka kuma da ni abin da nake aika wa sako zuwa gare shi, mulkin da yake ya kausan girma da kima na mulki da har yake faɗin yake danganta cewa shi kowa ƙyale shi a bashi da Allah.
To, Malam Abubakar Magayaki, da yake ka taɓo maganar Katsina, akwai jawabai da shi gwamnan jihar Katsina ya yi na cewa ba zai yi sulhu da 'yan bindiga ba, na farko kenan, wanda kuma sai ga shi a 'yan kwana-kwanan nan an ga yana sulhu, ana shirin yin sulhu da 'yan bindiga, har ma ana cewa za a ɗan ba su wasu kuɗaɗe.
Ya yi amai ya lashe ba.
Na'am. Haka zalika an ga cewa zai yi buɗaɗɗiyar gwamnati ya faɗa, kuma yanzu abin ya faskara saboda ganin wasu abubuwa wanda ya ce bai san haka gwamnatin take ba, ya sa ya yi waɗancan kalaman. Shin ya ka kalli waɗannan abubuwa guda biyu wanda ake zargin cewa ya yi amai ne ya lashe?
To wani za mu fara ɗauka? Mu fara ɗaukar sulhu da 'yan bindiga.
To.
To magana sulhu, ai wannan is clear, kowa ya gani ya yi amai ya lashe. Ya dage bakin rai bakin fama. Ya ce shi ba zai sulhu da 'yan bindiga ba. Amma ya yi amai ya lashe.
Amma ba ka ganin cewa maslahar al'umma sai ya duba na cewa idan ba a yi sulhun nan ba su suke cutuwa kuma alhaki yana kansa, shi ya sa?
Safuwa sulhun nan nawa aka yi baya? Kamin ya zo ya nashi nawa aka yi baya? Wani ɗaya ya haihuwa mai ido? An yi sulhun nan baya. Ba a san sulhu nawa aka yi da mutanen nan. Sai wannan group ɗin ya ce ai wani group ne ya tada sulhu da sauransu, nawa aka yi? Ka gane ko? Abin nan mutanen nan an san inda suke.
Ina fata ka fahimta. Tunda har kiransu ake su zo a yi sulhu da su. Yanzu ba abun kunya ba ne ba a ƙasar Najeriya, saboda Allah. Najeriya ba ta ji kunya ba a ce yau tsakaninta da waɗannan 'yan ta'addan ta koma tana lallashin su. Duk dakaran sojoji da 'yan sanda da wane mobile da duk abin da muke da su da kayan yaƙe-yaƙe da muke da su a Najeriya, yanzu bai zama abin kunya a ƙasarmu Najeriya ba.
Amma Malam Abubakar Magayaki, an ce su a shi sulhu alkhairi ne, aka ce al-sulhu khair, shi sulhu alkhairi ne.
Yanzu kai Idan sulhu ya zama alkhairi, mutumin da ya tafi ya kashe mutum ya fi 1000, ya zinace, ya je ringa zinace zinace da matan mutane da 'ya'yan mutane, ya ƙone, ya sa a sa mata da ciki cikin mota, a banka musu wuta, a ƙona su, a kashe, abin da aka dama, su ne kake neman sulhu ya zama alheri? Wani sulhu za ka yi da su?
To a ganin To a ganin ku na 'yan jihar Katsina kuma 'yan siyasa masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum da abin da ya shafi siyasa, a to me kuke ganin ya dace a yi tsakanin gwamnati?
Wani sulhu za ka yi da su? Su gwamnatocin sun yi mu sanin abin da ya dace. Ina fata ka fahimta. Su gwamnatocin masu riƙe da makamai da ikon ƙasai sun yi mu sanin abin da ya dace. Ina fata ka fahimta. Sun yi mu sanin abin da ya dace. Ka gane? Ba mu ne za mu faɗa ba. Amma dai mu abin da muke faɗi masu dai, wallahi tallahi gwamnatin Najeriya ta ji kunya. Domin wannan abin kunya ne a ce yau ga 'yan ta'addan da ke shiga gari su kashe mutum 100 a lokaci guda, su ƙona masallatai, su ƙona cocicika, su ƙona gidajen al'umma. Yau gwamnatin Najeriya ta rasa yadda za ta yi da su.
To amma
Ka manta kiran da Malam Nasiru El Rufa'i ya ta yi tun baya? Ko ka manta? Wanda ya ta faɗin cewa mutanen nan ba wani sulhu tsakani. Mutumin da ya saba da bai ganin naira 200,000 sai rashi in shekara ta in ya sai da sa. Amma an sai ga miliyan 100 ko ɗari kaza gaban shi, ko miliyan 50 ko 20, yaushe zai bi wannan ta'addanci?
To mu je ga abin nan ɗinmu na biyu wanda ka zaɓi na farko ka fara yin magana a kan shi na cewa zai yi buɗaɗɗiyar gwamnati.
Kuma ya ce kuma ga ta. To To ai ka gane, wato ita wannan maganar ma, wallahi ni da na saurari clip ɗin shi, wallahi da yana wannan magana sai na ringa ka sa akwai wani abu da aka ringa jin kunya na kama ka a jiki, wallahi sai na ringa jin kunya tana kama ni a jiki.
abubuwa sun To me yasa?
To yaya Malam Dikko, kai ka hito ka gaya ma duniya ka ce baka ga dalili da zai sa ka zo kai gwamnati ba baka yi ta buɗa ba. Har ba da misali, ya ce misali in biliyan 4 ya samu daga gwamnatin tarayya, zai zo ya kira 'yan jarida ya gaya ma duniya cewa ya yi aiki kaza, ya kashe kaza can, ya kashe kaza can, ya kashe kaza can, ga abin da ya rage naku. Ya ce duk rashin gaskiya ne yake sa ake nuku-nukun gwamnati, ake yin ta a dukunkuna, amma shi zai zo yi ta buɗe. Malam Dikko, mi ke da wahala akan amanar da Allah ya baka ta al'umma, ka hito ka gaya musu ga abin da kai da dukiyarsu? Me ke da wahala a ciki? In dai Allah da kake waɗi a baka da shi da gaske kake yi, domin shi kake yi, me ke da wahala in naira biliyan 10 ka samu? Ya ce a wasu kuɗaɗen ma wata gwamnatin da ta wuce aka biya wasu basussuka. Gwamnatin da ta wuce aka biya basussuka, ba al'umma suka yi aiki ba? Ka hito ka faɗa, na samu naira biliyan 10 yau, jama'a jihar Katsina, na yi albashi naira biliyan 5 misali, naira biliyan 5 ta rage, na gina borehole kaza, na gina asibiti kaza da kuɗi kaza, na gina kaza, na biya kuɗin al'amuran yau da kullun kaza kaza, akwai bashin da gwamnatin da ta shuɗe ta bari na miliyan 500, ciki na rage, na biya miliyan. Me ke da wahala a ciki? Wannan accountability din sai ka yi shi gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ka gaya mutane kin duniya ba su fara shaida yadda an haɗu gaban Allah su shaida ka. Mi ke da wahala inda gaske kake yi? Amma ka zo ka ce kai buɗaɗɗen gwamnati za ka yi, gwamnatin ka a buɗe za ka yi ta, amma an waye gari ka zo ka ce wai ai kai baka ma ok dama haka nan ka taho takarar gwamna.
Haka da kake so kai gwamnan jihar Katsina, baka ma san abin da gwamnan ya kunsa ba, ka zo ka taho ka zo takara, sai da ka shigo masa kujerai sannan ka san abin da gwamnati take ciki. Duk mukamin da ka riƙa, ya riƙe ciyaman na ƙaramar hukumar Katsina, wai na sorry, ya riƙe ciyaman na ƙaramar hukumar Charanchi, ya riƙe chief of staff na gwamnatin jihar Katsina, ya riƙe sakatare na jam'iyya ta ƙasa, ko ya riƙe SMEDAN shekara wajen nawa. Duk waɗannan mukaman da ka riƙa, mai girma gwamna, baka da experience na sanin abin da gwamnati take ciki, kai ringa maganganu sai da ka zo cikin gwamnatin sannan ka san gwamnati. To mu abin da muke gaya mashi, wannan Allah subhanahu wata'ala da yake cewa mu bashi da shi, mu muna ƙara bashi shawara ya canza tunani, ya bar kiran Allah cewa shawara muke bashi, ya kiyayi faɗin cewa al'umma ta da yake mulka su bashi da Allah. Ya je in ma zai zo ya gyara wannan maganar zaren bunin da ya faɗa, ya zo ya gyara, ya dawo kamar yadda ya alkawali, ya zo da muna nan muna saurare, mun sa ido mu ga ya zo ya buɗe mu gwamnati a waiwai, mu ji irin waɗannan billions of naira da ake bashi jiha da ƙananan hukumomi, ya zo ringa gaya mu abubuwan da ake yi da su, domin mu har yanzu babu wani abin da muka gani a ƙasa wanda yake taimakon talaka, wanda talaka yake samun sauƙi, wanda talaka yanzu ya rage talauci ko yunwa ko rashin tsaro ko asibiti ko makaranta ko wani abu. Har yanzu ba mu ga ko guda ba. Muna kira gare shi ya dawo ya kalli abin da ya kamata, ya zo ya gyara al'amura.
To amma Malam Abubakar Magayaki, ba ka ganin cewa ita gwamnati wata aba ce wadda ba za ka taɓa sanin sirrinta ba idan ba ka cikinta? Shi yasa a wancan lokacin da baya cikinta yi wancan magana, kuma yanzu da ya shiga ya ga cewa abin ya canja. Ba shi kaɗai ba, da yawa shugabannin ƙasa akwai waɗanda suka ce kaza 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 kaza, sai da suka shiga kuma suka kasa yadda za su yi gudanar da wannan abin, duk da irin kyakkyawan zato da kuma kyakkyawan zuciya da ake cewa.
To bari ga maka wani abu. Wallahi tallahi, ni ka ɗauka ni a ce ina gwamna a jihar Katsina, har in zan yi ma al'umma alkawari cewa ni zan yi gwamnati buɗe, kuma zan ringa faɗa ma al'umma ta abin da na samo da yadda na kashe su, wallahi ko zan mutu, ko zan mutu, ko mene ne, wallahi tallahi a wata sai na hito na kira wa 'yan jarida, na sanar da 'yan jarida abin da na samu da abin da na kashe da abin da ne da kuɗin da abin da ya rage. Supporting wani accountability ɗin da ake magana, sai ka faɗe shi gaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Malam Abubakar Magayaki, saboda yanayi na lokaci, a gurguje, za ta iya yiwuwa ka tsinci kanka a kujerar gwamnan jihar Katsina, kasancewar ka ɗan jihar Katsina kuma ga ka ɗan siyasa, sannan kuma ga ka mai fashin baki kan al'amuran siyasa. In ka tsinci kanka a kujerar gwamnan jihar Katsina, kai ma yanzu gashi ka faɗa. Shin za mu tsammaci wancan abun ko kuma yaya kake tunani?
Ka san Allah, Safodin, ka te ka ni abin da nake so kullum in gaya ma 'yan siyasa. Duk sadda ka zo kana campaign, suna amfani da wata dama, suna ganin kamar wannan damai shi Ubangiji ba a yi mashi wayo, ba a mai dubara. Ba ka yi ma Allah wayo kuma ba ka yi masa dubara. Sai a rinka faɗin wasu abubuwa na yaudara. Kai ka san a zuciyarka ba za ka iya yin abun ba. Amma saboda ka samu mutane romo a bakinsu, sai ka ringa cewa za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza. To ni abin da nake kira ga 'yan siyasa, su ji tsoron Allah duk in suka je wajen kamfen ɗinsu, su bar yaudarar talakawa.
Masu kallo da sauraron mu, duka-duka a nan ne za mu tsaya a cikin shirin na Najeriya da ɗumi da muka kwashe wajen sa'a ɗaya muna tattaunawa da baƙonmu na wannan mako, wato Malam Abubakar Lawan Magayaki. Kuma kun ji irin batutuwan da muka tattauna a ciki da ya shafi gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Katsina da dai wasu batutuwa da suka shafi diplomasiya tsakanin Najeriya da Majalisar Ɗinkin Duniya.
To masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, saboda yanayi na lokaci za mu dakata a cikin shirin. Yanzu a madadin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku ba tare da tangarɗa ba, musamman ma babban bakon namu Malam Abubakar Lawan Magayaki, sai kuma editan da ya tace shirin wato Sunusi Umar Adamu da Rabi Malam a wato da Rabi Adamu da ya sarrafa na'ura. Ni da na shirya shirin na gabatar, suna na Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon.